Ku yi subscribe, kana ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa ku biyo ni. Barkanmu da dawowa. Babu komai cikin jakar sai takaddun shaidar karatu, wato qualification, tun daga primary har jami'a, sai ko CV wanda ke ɗauke da dukkanin bayanai da suka jibanci iliminsa da shi kansa. Kwarai hazaƙarsa ta yi matuƙar impressing ɗinta, wato ta yi matuƙar burge ta, sannan kamanninsa, kwarjininsa da haibarsa sun tsaya mata a rai. A hankali ta mai da takaddun cikin jakar, sannan a hankali ta ja motar ta fita daga harabar gidansu zuwa asibitin Nizamiye. Bayan ta isa, yana zaune a gefen gado, kafafunsa a ƙasa, baƙi, dogo, siriri, wanda kai tsaye zaka kira shi da handsome, gentle. Ita dai Halima ba wannan ne a ranta ba, ƙimarsa ta ƙara idanuwanta ne bayan takardunsa da ta gani, ta kuma tabbata neman aiki ya kawo shi NCC, don tana sanar da zuwan applicant ɗin da aka yi shortlist ɗinsu, waɗanda kuma aka yi wa aptitude test tun kafin kama aikin su ita da Hanan, wanda muhimmin abin da ya sa Daddy ya bankaɗo takardunsu don ya nema mata PA ne a cikinsu. Da sallama ta shiga, ya kwaɗaga manya-manyan idanuwansa ya dube ta. Ba su da mararraba da yarinyar ɗazu. Abin da ya sa ya gane ba ita bace ba shine wannan bata kai hasken ɗayar ba, sannan ta fi ta kaurin jiki, kuma tana da tawadar Allah a gefen dogon hancinta. Nan da ya kasa amsa sallamarta, ta jafar kujerar da ke gabansa ta zauna. I'm sorry. Ni ce na bige ka ɗazun accidentally a lokacin da kake tafiya bisa titi. Na yi horn kuma baka ji ba nan ina tsammanin, kuma baka matsa ba. Ina ƙoƙarin kauce maka wata motar ta fuskanto ni, dole dai wallahi na shafe ka. Kai haƙuri please. Tsautsayi ne, ba wai da ganganci na kaɗe ka ba. Ta faɗi wannan kalami ne cikin kwantar da kai, tausasa murya, wacce ta ƙara tabbatar masa ba yarinyar ɗazu bace ba. Wannan ta san mutuncin mutane kuma tana da hankali, amma duk yadda aka yi suna da ƙaƙƙarfar alaƙa da waccan. Ni mai karatu Ambasada Salbas na ce ƙwarai kuwa, maganar ka dutse. I'm Halima Numan. Ta faɗa haka in subdued, cikin yin ƙasa da murya. I'm Hashim Yakasai. Ya ba ta amsa shi ma a taƙaice. Na gode, Mr. Hashim. Takardunka suna wajena. In ka amince, zan iya amfani da su? Saboda daga nan zuwa jibi za a sallame ka. Eh, babu komai. Ya faɗa yana mamakin ma'aikatar da ya kawo kansa, ma'aikatar da ta yi fice da ƙaurin suna a ƙasa ta Nigeria. Highly competitive. Ashe NCC ɗin duka ma'aikatar ƙananan yara ce. Ga abinci, Mr. Hashim, let me serve you. Ta faɗa tana mai janyo kwandon da ta sa aka shigo da shi, ta zuba masa lafiyayyen abinci da farfesun kayan ciki a ɗan ƙaramin bowl, ta miƙa mishi. Karɓa ya yi don cikinsa, don rabon da ya ci abinci tun daren jiya. Ba ku ɓata lokaci ya soma ci yayin da Halima ta mai da hankalinta ga danna wayar hannunta ƙirar iPhone 14. Da ya gama cin abincin ne ta so mai masa tambayoyi. Daga wani gari kake? Me ka zo yi NCC? Har kuma na bige ka? Me kuma ya kautar da hankalinka har haka baka ji horn ɗina ba? Wallahi na zo yin interview ne. Unfortunately, interview kin ga ban samu na yi ba. Hawa na kan titi kuma wallahi na yi sinai a bisa tunani dan daga Kano nake. A daidai wannan lokaci aka kira sallan Maghrib. Don haka Halima ta yi masa sallama da alkawarin gobe kafin ta shiga wajen aikinta za ta zo ta ga lafiyarsa. Sannan hankali dai Halima ta koma gida, ta tarar Daddy da Hanan sun dawo. Sallah ta yi, sannan ta faɗi abin da mai girki za ta kawo mata. Sai da ta gama cin abincin sannan ta sanya takalmanta na zaman gida ta nufi falon Daddy. Professor Zubair ne ya ƙura mata ido. Tana ƙarasowa zuwa kujerar da yake, ta zauna gefensa tare da dafa kafaɗarsa ta dama. Daddy, Daddy, sannu da gida. Yau ina kika je, Halima? Throughout ban ganki a office ba. Daddy, Daddy, tsautsayi ne ya same ni, Daddy. Wani bawan Allah na bige da mota, yanzu haka na kai shi asibiti yana karɓar treatment. Ina wajensa tun ɗazuma. Nan Hanan ta ce, "A'a, to ta da ki kai shi asibiti kin biya kuɗin magani, zama kuma me zaki a wajensa?" Hararar ta Halima ta yi, kana ta ce, "Kin ga, ki daina samun baki in ina magana, tunda ba da ke nake magana ba." Nan Hanan ta zumburo baki ta kau da kai. Halima ku ta dubi Daddy, kana ta ce, "Daddy, I have found my PA. Na samu mataimakina na musamman. Nan Profesa Zubair ya kalle ta yana ɗan cakuɗa fuska.
Bayan kuma ma'aikatan da Hanan ta ɗauka yau, na sa a cikinsu a nan za a zaɓi ɗaya.
Girgiza kai Halima ta yi, kana ta ce, "No Daddy, na zaɓi Mr. Hashim, bari in kawo maka takardunsa ka gani. Shi ma ya yi aptitude tuntuni." Nan ta miƙe zuwa ɗakinta ta ɗauko takardun daga inda ta adana su ta kawo wa mahaifinta.
Hashim Ismail Yakasai.
Abin da Profesa Zubair ya faɗa kenan a fili.
Takardunsa a excellent. Tunda kuma ya yi miki, shi kenan. Gobe nan sai ku ba shi offer.
Nan Hanan ta ƙara zumburo baki. Halima kuwa ta yi wa mahaifin nata godiya, ta ce za ta je ta kwanta don gobe sammako za ta yi tun da yau bata je ofis ba. Aure ko boko. Washe gari ma haka Halima ta karɓi breakfast ta tafi da shi asibiti. Yana kwance idanunsa alimshe. Tsammani za ka yi barci yake, nan kuwa zugin ɗinkin da ke goshinsa ne ya dame shi. Halima ce ta yi sallama ta shigo. Biye da ita malamar jinya ce ɗauke da kwandon abinci. Ya buɗe idansa da ke limshe sun canza launi saboda rashin baccin da bai samu jiya ba. Nan ya amsa sallamarta. Nurse ɗin da ta bashi magani ta fita bayan ta zuba masa abincin da Halima ta kawo. "Yaya jikin naka, Mr. Hashim?"
Alhamdulillah, ma'am.
Daga haka suka ja baki suka tsuke. Daga bisani Halima ta duba agogon da ke ɗaure a damtsan hannunta, ta dube shi fuskar tana nuna kulawa. Na ce ba, lokacin shiga ofis ɗina yayi, idan na tashi insha Allah zan biyo ta nan in ƙara ganin jikin naka. Ga karin kumallon ka nan. Let me serve you. Ta faɗa tana janyo kwandon gabanta, ta zuba mashi chips and eggs, har ma da plantain a plate, ta haɗa mashi shayi mai kauri ta bashi, sannan ta yi masa sallama ta juyo cikin takunta na nutsuwa ta fita. Nan take shi ma ya bi ta da kallo kafin ya sauke idanuwansa akan farantin hannunsa. Cikin ransa yana jinjina wannan kirki irin nata, duk da cewa da ganinta 'yar wani kusa a ƙasa ta Nigeria. Bara kuma mu ji yacce take wakana a ofishinta, wato Nigerian Communication Commission, NCC, da ke birnin tarayya Abuja. Injiniya Halima Zubair Numan sannu a hankali cikin takunta na ƙasaita ta shiga ofishinta akan lokaci. Nan ta daidaita bisa teburinta yayin da sakatariyarta, wato Rose, ta shigo mata da files ɗinta da za ta duba da ma adadin mutanen da za ta gani a yau. Amma fa ko me take yi, tunanin mara lafiya take yi da ta baro shi a Nizami Hospital yana manne a cikin ranta. Waya ta ɗauka ta buga ofishin Hanan suka yi magana, sannan ta kira sakataren Hanan ya karɓi umarnin da ta bashi. Kafin lokacin tashin ta yayi, offer ɗin Mr. Hashim ta shigo hannunta, don haka tana tashi asibitin Nizamiye ta nufa, ta murza yarin motar ta cikin gwaninta da iya sarrafa wannan tsaleliyar dan ƙareriyar motar ƙirar Ferrari. Masha Allah, ta same shi yana sallar asar. Za ma ka iya gane daga wanka ya fito domin sumar kansa a jiƙe take, sai dai kayan jikinsa su ya ƙara mayarwa, waɗanda har yanzu da ɗigon jini a jikinsu. Halima da ta ji babu daɗi, me yasa ma wai bata tunanin siyo masa ko da jallabiya ba ce, ko ma ta karɓo masa kayan daɗi? To, ba zai katsa Landan ba. Da dai idar da sallah ne suka haɗa ido lokaci guda tamkar a fim ɗin Indiya. Halima ce ta yi masa murmushi, sannan ta ja kujera ta zauna, shi ma ya koma gefen gado ya zauna. Magana take yi a waya inda ya fahimci tana kwatanta wani ɗakin da suke ne. Ba jimawa sai ga ta budurwa kabila ta shigo ɗauke da kwandon abinci. Tana gaishe su, bata tsaya ba ta fita. "Kai haƙuri, Mr. Hashim, I was too occupied at office, ban samu na ka maka abinci ba, musamman ma na rana akan lokaci. Ganan please ka ɗan duba." Sai ta miƙa masa takardar da ke kalmashe cikin envelope, sannan ta mai da hankalinta ga zuba masa abinci. Hashim ɗan unguwar Yakasai da ke nan ƙwaryar birnin Kanan mu ta Dabo cikin kwabadala ya fazaci a mafarki yake ko cikin zautuwa yake ganin abin da yake gani a rubuce akan takardar. Doguwar takardar ɗaukar aiki ce, wato offer letter, da Nigerian Communication Commission da aka fi sani da NCC suka ɗauke shi a matsayin technical assistant ga mataimakiyar shugaba, sai kuma ƙa'idojin ɗaukar aiki. Ya tambayi kansa,
Ba dai wannan yarinyar da ke gabana ita ce mataimakiyar shugaban NCC ba?
He can't believe it. Ya kasa gaskata idanuwansa, mai sauraro. Ina fatan Mr. Hashim Zai yi farin cikin yin aiki tare da ni matsayin personal assistant ɗina. Ta faɗa tana miƙa masa plate ɗin abinci a gabansa. Hashim dai daskarewa yayi ya kasa magana, don har yanzu bai fita daga shock ɗin da yake ciki ba, amma a ƙarshe sai ya ga bai kamata yi mamaki ba. Dan daga ganin Halima kaga mai ɗanbin ilimi a ƙananan shekaru, sannan bai san matsayin mahaifinta ba. Don haka ɗaukansa aiki da ta yi a dare ɗaya bai kamata ya mamakantar da shi har haka ba. To nan da ya karɓi plate ɗin da take miƙa masa, sannan bakinsa ya motsa wajen yin godiya. Godiya da bai san iyakar wacce zai yi ba. Halima dai bata bata kan godiyarsa bata miƙe tana rataye jakarta. To Mr. Hashim, ni dai zan wuce gida sai gobe kuma. Direba zai zo ya tafi da kai ya ɗauko kayanka daga inda ka sauka. Muna da estate na ma'aikatanmu. Za a ware maka gida a yau. Da haka in ya ɗauko ka zai wuce can. Sannan kuma akwai motar office da za ka riƙa amfani da ita gobe, don gobe insha Allahu za a damƙa maka mukullin in ya kai ka. Tana faɗin haka ta juya akan dugaduganta tana faɗin, "To, na barka lafiya, Mr. Hashim." Hashim dai saukowa daga gadon yayi sujjada shukur. Ya ɗauko kuma wayarsa ya jona a caji, ya kira Inna Jar da yayarsa Dr. Rabi'a, duk ya gaya musu wannan nasibi da ya same shi rana ɗaya. Kusan sun fi shi farin ciki. Inna kwana ta zabga wa Halima addu'o'i iri daban-daban. Wannan shine mafarin tushen dukkanin ƙudurorin Halima har ma da Hashim, wanda kuma yake a rubuce tamkar zanen dutse a allon ƙaddararsu. Ƙaddarorin da da a ce sun san za su faru, da tun daga asibiti kowanne ya kama gabansa. To amma fa mai sauraro, ita ƙaddara rubutacciya ce da babu abin da ya isa ya tankaɗe ta ko ya kankare ta, sai Allah wahidul ƙahar, mai kowa mai komai. To, ni dai Salbas sai dai in ce Allah ya sa damu da ƙaddara mai kyau, ya kuma ba mu cinye ƙaddarorin da za su same mu, mai kyau ko mara kyau. Tunda ai mu musulmai ne, an fa ba mu imani, muna cikin addinin Islama. To alhamdulillahi, kun ga anan ma ai mun fi kowace al'umma, mu ne aka bai littafi da ya fi kowanne, wato Alkur'ani. Da haka babu abin da zamu ce Ubangijinmu sai mu masa godiya kan dukkan wannan ni'imomi da ya mana. Idan mun yi haka sai mu ga ya ƙara daɗa mana. Bara in gintsa bakina a nan wajen. Allah isa mu dace, Allahumma amin. Aure ko Mutuwa. Hashim ɗan unguwar Ya Kasai, wato Hashim Ya Kasai, zaune akan kafafunsa ya sadda kai yana sauraron Professor Zubair a lokacin da Halima ta gabatar da shi gare shi. Professor Zubair ya dube shi ya dinga zubo masa tambayoyi kamar ma'aikacin BBC. Hatta tushen mahaifiyarsa da mahaifinsa sai da ya tambaya, da sana'ar mahaifinsa kafin ma ya rasu. Tun da Hashim yake bai taɓa haɗuwa da murɗaɗɗen ɗan boko gogagge irin Professor Zubair Numan ba. Daga dai ƙarshe Professor Zubair Numan ca yake,
Ka yi haƙuri, tambayoyina sun yawa, wasu kuma za ka ga ba su da alaƙa da aikinka. And you may find my questions so strict. Ma'ana za ka iya jin tambayoyina sun yi tsauri da yawa. Hakan ya faru ne saboda da gudan jini na za ka yi aiki. Yaran da bana haɗa su da komai, da haka duk wanda zai yi alaƙa da su dole in san shi ciki da bai, sannan in ja musu kunne. My two daughters are precious. They are precious than diamond. Domin sun fi lu'u-lu'u. Ko da wasa, kada kai abin da zai ɓata wa Halimatu rai. Kai duk abin da ta umarce ka ba tare da ka yi musu ba. Kai mata biyayya kamar yadda za ka yi mini, muddin kana so aikinka ya ɗore. Idan ta kamun complaint ko guda ɗaya ne a kanka, ka sani ka bar Nigerian Communication Commission, wato NCC, ka bar ta kenan. Ina karɓar excuses akan komai, amma kuma banda abin da zai taɓa mutuncin 'ya'yana. Sannan duk abin da aka gaya min ba wai na hau kai na zauna bane ba, a'a, ina da mutane a Kano da zan sa su binciko min komai a kanka. Idan na samu ƙarya ko ɗaya cikin abin da ka faɗa a kanka ko iyayenka ko kuma muhallinka, ka bar NCC. Ina fatan Mr. Hashim ya fahimce ni.
Hashim, wanda kansa na duke yana mamakin wannan dattijo, ya amsa da cewa,
Eh, na fahimci ka ranka ya daɗe, kuma insha Allahu zan kiyaye.
Halima ku ta limshe idanuwanta cikin takaicin mahaifin nata, bata san yaushe zai daina wannan halin nasa na rashin kawaici a kansu ba. Hanan kuwa da abin da take so kenan a duniya, A dinga wa jama'a irin waɗannan gargaɗi a kansu. Wannan ne ke ba ta damar taka su yacce ranta take so, yake kuma ƙara mata faɗin rai da ji da kai gare na mutane. Daga wannan ranar Injiniya Hashim Yakasai ya kama aiki a NCC ƙarƙashin ofishin Executive Vice Chairman, wato Injiniya Halima Numan. Ofishinsa na manna da nata kamar ciki da falo ne, sannan a tadda ofishin sakatariyar inda ake karɓar baƙi. Cikin ɗan lokaci aka gane cewa kowane mai ƙwazo ne har fiye da tunanin mai tunani. Domin idan Halima tana initiating abubuwa, tana faɗin yadda za su tsara cikin ilimi da sanin makamar aiki, da yadda shi kansa mahaifinta take cinsa gyara akan wasu abubuwan. Nan Hashim ya zo ya daina mamakinta, ya yadda yarinyar gifted ce, baiwa ce daga Allah. Babanta ya san da haka, shi yasa ya bata ma matsayin, ya san za ta iya riƙewa. To, shi yake handling ɗin duka al'amuranta, kama daga shirya mata appointment, seminars, workshop na ma'aikata da kula da bayanan sirrinta. Cikin wata guda wani irin sabo da aminci mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu, wanda kowa da ke aiki ƙarƙashin Hashim ya san Mr. Hashim yana da wani special reception fiye da na kowa a gare ta. Hanan ba zuwa ofishin Halima take ba sai da babban dalili. Duk wata magana da ta shafi aiki ta waya suke yin ta, ko Hanan ɗin ta aiko sakatariyarta, sai a gida suke haɗuwa. Ta san Halima ta ɗau PA, amma dai ba su taɓa katarin haɗuwa ba, dan Mr. Hashim baya zuwa gidan Profesa, sabgar aiki ce kaɗai ke haɗa su. In kuma sun tashi, kowa nufar gidansa yake, shi kenan. Inda wani abu kuma sai dai su tattauna ita da shi a waya. Masu sauraro, kamar yadda kuka sani, yau Talata Mr. Hashim ya tashi da zazzaɓin cizon sauro, wato malaria. Duk ƙarfin halinsa ya kasa fita aiki. Nan ya kira sakatariyar Halima ya faɗa mata. Ko da Halima ta iso ofis ɗin, ta ga kujerarsa wayan, kasancewar sai an wuce ta ofishinsa za a isa nata ofishin. Nan ta tambayi Rose ko ina yake. Nan take gaya mata wayar da suka yi na rashin lafiyarsa, ba zai iya driving zuwa ofis ba. To, Halima je tana aiki, amma sai ta samu kanta da shiga damuwa, damuwar da ta rasa dalilin ta mecece, amma dai ta yi tsam da ranta. Sai ta fahimci rashin lafiyar Hashim ne ya tsaya mata a zuciya, yana ta kuma walwala. Ta san duk ciwon da zai kwantar da Hashim ya kasa fitowa aiki, to ya isa a kira shi ciwo, domin kuwa Mr. Hashim jarumi ne ba a fannin aiki kaɗai ba, har ma a ƙoshin lafiya. He is always energy and energetic. Don haka da ta tashi aiki sai ta samu kanta da karya motar ta ƙirar Toyota Avensis, ta nufi unguwar Colorado Close, inda estate ɗin ma'aikatan NCC take. To, anan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Soyayya Madararta, inda nake karanto muku shahararren littafin nan mai suna Aure Ko Boko, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su tuntuɓe mu ta comment section. Kana ku yi subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan tasha tamu 'yar yayi mai tafiya da zamani ta YouTube channel mai suna Fresh Arewa TV. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa ranku ya daɗe masu sauraro, na bar ku lafiya.